To masha Allahu, yanzu ne zan kawo muku episode 2 na abin da ya afku tsakanin Kawuwa da kuma jaruma Laila, a ta bakin Kawuwa kenan. Kafin daga bisani episode 3 zai zama na abubuwan da Laila ta faɗa ita ma ya afku tsakaninsu.
Kowa ba biya na Laila ta mu kowa laifi, kowa ta masa laifi. Mutane a ƙasan hotel ɗin nan jira suke tana ina za su dake ta, kowa da waɗanda ma ba san case ɗin ba. Kai, akwai mazan da suka ce sun ganta lokacin da sun san ita wannan abin ta aikata. Wallahi manyan mutane da gemu suka ce wallahi sai sun mata duka, ba za a iya fitar da ita a hotel ɗin nan ba. Ba biyana har za akwai wanda suke zagi na, me yasa ban tattaka ta ta kasa motsi ba ko menene. Amma me ni ba ma dukan ba, me zai kai ni dukan ta? Ban kai ga haka ba. In ban da abin an nuna ni za a illata ni da bayan da zan yi sa mata in ce ma wai zan mata wannan mamaki tan nan in hankaɗa ta in ce su riƙe ta. Abin ya kai ni makura. Ni an mun abu, an mun laifi, ba hannuna a ciki, an involving ina kuma ana nema a ƙara cin zarafi na, a mun 2-0, a ƙara mun wani abun. Fi sabilillahi, ina adalci a cikin wannan abun?
Kuri ba sai.
To masha Allahu, yanzu zan muku playing recording ɗin call tsakanin su Fati Uruma da shi Kawuwa da Laila, a inda take cewa Kawuwa dan Allah ya taimaka ya kira iyayenta ya bata haƙuri, ita bata da issues da shi tunda ta yi ne shi ma ya mata.
Fati, don darajar Allah, don darajar Allah, wanda ya fara faɗan nan. Ki taimaka min, ni a ga ɗaya nake ke kawo a kira shi an ce ko in ya yi voice note ya ba baba na haƙuri da video call, shi ke na abu ya wuce. Yanzu abin da nake so, kin san Hamida ta fito cikin bidiyon. To fitowar da ta yi, na ki kira ta mata magana, ita ma na san ba ta ki fahimta ta ko na abu ko za ta tabbata wani abu zan mata. Wallahi wallahi Fati, ko ɗaya. Kawai ina so ne mu haɗu mu zauna a nutsa a yi magana, ba wai a shouting a ko a wani faɗa ba. Me account ɗin na wannan ana
Kina ji? Kawo fa ba zai yiwu ya ba wa iyayenki haƙuri ba. Sai kin fara ba shi haƙuri tukunna akan hoton shi da aka sa da voice note ɗinsa, muryarsa da ya fito a voice.
Ne zan ba amma kin san menene? Yanzu in muka haɗu duka zan zauna. In ya so ba
Idan kina so duk kiwon nan abin da ya ce miki in kin yi, kawo zai kira babanku.
sai in sa
Kai mu ma za mu kira shi mu ba shi haƙuri in kika fito kika yi bidiyo.
Ku yanzu kuna ina? Ni na fito ma.
To masha Allahu, ku kasance da ni a episode na gaba a inda Laila ita ma ta ba da labarin side of her story. Na gode.